Walakin unzur ila man asaita. Abin da ya kamata ka duba shine wa ka sabawa. Mun gane kuwa? Kar ka kalli kankantan zunubi, a'a, ka kalli waye ka sabawa. Shin wanda ka sabawan ƙarami ne ko babba? Eh, babba ne. Idan mutum ya yi saɓo, wa ya sabawa? Allah. To da haka kar ka dubi ƙanƙantan zunubin, a'a, girman wanda ya hana zunubin za ka duba. Mun gane Hausan kuwa? Kar ka dubi wai ai zunubin ba komai ba ne, a'a, waye ya ce kar a yi? Allah. To shi kuma Allah mai girma ne, to shi za ka kalla, ba ƙanƙantan zunubin ba. Unzur ila man asaita inda zalika tajid fi'ilan annaka tastankir. Idan ka dubi Allah, to komin ƙanƙantan zunubi za ka ji ka tsane shi. In dai ka dubi girman Allah, kuma Allah ne ya ce kar a yi, to in ka dubi Allah za ka ga cewa wannan abun bai kamata ka yi ba, tunda wanda ya ce kar a yin mai girma ne. Don haka sai malamai suka ce, fa ba'adun nasi yastasghiruna masalan, wasu mutane suna karanta misali annazaru, kallo, wallamsu, shafa, Almuharram, wanda aka haramta wa mutum. Akwai wanda aka ce, akwai abin da Allah ya ce kar ka kalla, to wani sai ya ga to dan ya kalla ai ba wani abu ba ne. Akwai abin da Allah ya ce kar ka taba, wani sai ga kawai dan ya taba menene ko? Wal hadis al Muharram, akwai maganar da aka hana mutum kar ya yi, wani sai ga kawai saboda dan hira, ai hira ne kawai, fil hatif, a waya, wa gairi zalika. Wal qubla, sun ba, wani zai ga to kawai dan ya sumbance ta ba shi menene. To ba nan zaka duba ba, waye ce kar a yi? Allah. To shi zaka kalla. Mun gane kuwa? Ka je kana ta kalle kalle. Shine malam din ya ce, allati hiya min muqaddimati zina, wa yastasghiruna an-nazara ila al-mujallat wal musassalat. Wani a takadda, wani a jarida zai je yana ta kallon abin da yake haram, tsiraici na mata da na maza an yi shi a cikin majalla, a cikin wata takarda, ka buɗe kana ta kallo kallo, kana ɗauka cewa ai ba komai ba ne ko? Ko kuma ka buɗe TV kana ta kallon abin da yake haram, ko kana shauraro kana ganin ai ba komai ba ne. To ka kiyaye, ba wai abin za ka kalla ba, wane ne ya ce kar a yi, shi ne abin da za ka lura da shi. Kullil muminina wa kullil mu'minina ko yaghuddu min absarihim wa yafazu furujahum zalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un. Wa kullil muminati yaghuddna min absarihinna wa yafazna furujahunna. Allah ya hana maza, ya hana mata. Kar ka kalli abin da Allah ya ce kar ka kalla, kar ka taba abin da Allah ya ce kar ka taba. Ko da dai an ce ƙananan zunubai ne, amma wane ne ya ce kar a yi? To wanda ya ce kar a yin, kai shi za ka dinga hangowa, ba wai zunubin ba. Idan ka ce za ka kalli zunubin ne, to sai ka aikata abin da kai kana ganin ƙarami ne, amma a wurin Allah kuma zai zama babba. Wa tasibunahu hayyinan wa huwa indallahi azim. Kai a wurinka kana ganin ɗan ƙanƙani ne, amma a wurin Allah kuma babba ne. Hadhihi ashiya basita jiddan, yani madha satu'athir. Misali, zaka ga a zamaninmu na yau, in baka sani ba to ka sani, wallahi matanmu za ga ayyukan shaidan da suke yi, su ba su san cewa da maganar da suke faɗa gara aikata zunubin, shine karanta zunubi.
Da ka karanta zunubi, gara aikata zunubin ya fi maka sauƙi da ka karanta shi. In ka karanta shi, to ka karanta wanda ya ce kar a yi. Za ku ga matanmu, ka dinga bibiya, musamman in lokacin biki ko lokacin suna an yi haihuwa, ko sai su ɗebo tsiya. Wato al'amarin zai baka mamaki. Sai ka ce, wai ina mazan musulmi suke? Suna ina? Sai ga wai ana biki a gidan nan, layi ya cika da matan mutane. Mata sun cika a layi suna ta raye-raye, ba gyale, ba hijabi. A nan Nasarawan ne, ɗaya daga cikin layuka, na zo na wuce ana DJ. Matan mutane sun fito a titin Allah suna ta rawa suna karairaya. A kunne na na ji DJ yana cewa, "Hajiya, ki cire hijabin nan, ni hijabin nan ma tsoro yake bani." Musulmi, ya ayyuhan nabiyyu, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minati yudnina alaihinna min jalabibihin, zalika adna an yu'rafna fala yu'zai. Allah fa, Allah ne ya ce mata su saka hijabi, su rufe jikinsu har ƙasa. Amma wani ɗan iska ya zo a titin Allah a cikin lasfika wai yana ce wai hajiya ta cire, shi hijabi yana ba shi tsoro. Kuma in ka taɓo zai ce shi musulmi ne. Kuma a titi a tsakiyar anguwanmu ake wannan. Ina mutanen anguwan suke? An yi a can ko? Ka ji ba? Ba ka ji irinta ba? To wai ina mazan suke? Eh? Kuna ji ko? In ba za mu gaya wa kanmu gaskiya ba, in ba za mu gaya wa kanmu gaskiya ba, wallahi da damuwa. An da lokacin iyayenmu, ko? In dai ka shekara 50, daga mai shekara 50 zuwa sama, to in ka samu mutum 10, da wuya ka samu mutum biyu a 10 wanda da aka haife shi ubansa bai kira malamai ran suna an taru an yi raɗin suna an yi wa yaron addu'a ba. Haka ne ko ba haka ba? Da aka zo sai aka soke, ko ba a soke ba? Yanzu a ina kake ga ake taron raɗin suna? Babu ko? Har wanda ma su sun yadda za a yin, rowa ya hana su yi. Ko ba haka ba? Akwai wanda shi bai yadda cewa raɗin suna bid'a ba ne, amma baya yi saboda rowa. Eh? Sai ya je 'yan taya, sai ya sayo rabin mudun mai dabino. Da asuba sai ya zo yana sauka wa liman a ƙarƙashi, Allah ta malam an mun haihuwa haka. To dabinon ma ko sahu ɗaya ma ba za su samu. Ko ba haka ba ne? Amma da rana, da rana za a je a gayyato DJ 5,000. Eh? Eh? Nawa? 20? Ha, haba. An je an gayyato DJ da rana, ko? An ce wai ya fi 5,000. Ko? An zo ana ta sharri, ana ta kiɗa, ana batsa, matan mutane suna ta rawa a titi, duk mai wucewa zai gansu. Wani lokaci har a kira sallan magariba ba su tashi ba. Shin kai da kace baka yadda a zo a tara mutane a wa yaro addu'a ba, Amma ka yadda a zo a taru a yi wannan iskancin, ya za mu yi mu gane cewa wancan abin da ka yi addini ne? Ta ya za mu yi mu gane? In dai da gaske don Allah ne, to fa ba zai yiwu kuma a ga wannan iskanci a ƙofar gidanka ba. Domin me? Lokacin da aka ce taron suna ba kyau, akwai wanda ran sunan sai ba zai je kasuwa ba, zai zauna a ƙofar gida. Tunda ba a yi taron maza ba, ba za a yi na mata ba. Duk matar da ta zo suna sai ce mata me? Ki koma, ba suna. Me yasa yanzu da ake yin DJ ba za ka zauna a ƙofar gidanka ka ce ba a ƙofar gidanka ba? Me yasa? Eh? Shi ne ma zai ba da kuɗi, shi zai ba da kuɗin da za a ɗauko DJ a zuwa ta sauke wa ɗanka shaiɗanu. Sai ran da yaro ya girma ya bijire, sai ka zo kana cewa wai a yi addu'a. Wani addu'a? Ai duk addu'an ka riga ka zubar da ita tun daga ran da aka haifi yaron. To abin da nake so in gaya mana duka yasa ne wannan magana, abin da ya fi komai haɗari, ya fi wannan abin da suke haɗari, shine kalmomin da matanmu suke faɗa. Idan an ce kar a yi, haba, abin rana ɗaya, eh, abin rana ɗaya. To wannan kalman ita yasa na ce muku da muka fara karatun, na ce ku ja layi a me? Da suka ce walau zubabin, ko da ƙuda, ko ba haka ba? Ko da ƙuda, kaga an rena me? To yanzu za a yi DJ ko abin rana ɗaya, an rena zunubin ko ba a rena ba? To in wancan ya tafi wuta, ku me zai hana ku zuwa wuta? Shi wancan ba Allah ne ya halicce shi ba? Ko ku ne shafaffu da mai, za ku yi wa Allah cin kashi sai ƙyale ku? To ni ina jan hankalinmu mu maza. Karatu fa da muke yi fa, wallahi daga bakin as-sadiqul masduq zancen yake fitowa. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Dukkan ku masu kiwo ne, kuma kowa za a tambaye shi abin da aka ba shi kiwo. Ana aure a gidanka, ka tashi ka yi tafiyanka, wani ma da gangan yake gudu don kar ya zauna hujja ta hau kan shi. Kuma ya san za a yi wannan tsiyatakun a gidan, sai ya ƙi zama, sai ya tafi, ya nuna cewa ai shi bai san za a yi ba, ba da saninsa aka yi ba, kuma ya san za a yi. To ka tabbatar abin da Ƙur'ani ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nasu wal hijara. Dan ka tsira, iyalanka ba su tsira ba, ai baka tsira ba. Eh? Dan haka mu tsaya. Wannan amana da Allah maɗaukin sarki ya ba mu na matanmu da 'ya'yanmu, mu tabbatar mun riƙe amanan kuma mun kai ta gaci. Kar ka tafi, matarka tana ɗebo zunubi, sharri, in an ce ai abin rana ɗaya ne, kai kuma sai ka ƙyale ta ta yi. Ta rena zunubi. Duk wanda ya rena zunubi ya rena Allah. Domin wane ne ya ce kar a yi? Allah ne. To in ka rena zunubin, ka rena Allah. Shi yasa ma in za ka yi zunubi, gara ka yi shi bakinka alaikum. Abinda kawai za a rubuta maka cewa ka saba Allah ne, amma baka rena shi ba. Amma ka zo kana cewa abin rana ɗaya, aikin da matanmu suke kenan. Ai abin rana ɗaya ne, a bar su su yi. To Allah ka kiyaye mu. Mu dage, mu ga cewa duk abin da yake nauyi ne a kanmu mun sauke. In ba haka ba, kana ji kana gani, akwai wani karatu da ake mana, an ce wai ranar tashin ƙiyama mata da miji, idan miji ne mai laifi ya rinjayi mata a duniya wajen aikata laifi, to in an je lahira sai Allah ya mai da shi doki, sai ita kuma ya mai da ita kaza, sai Allah ya ɗaura musu igiya a ƙafa, sai a ce to ke ki ja shi aljanna, kai kuma ja ta wuta. Tunda ta bi shi a duniya wajen saɓo, ko? Kaga yanzu dole kuma ta bi shi zuwa ina?
In kuma kai mijin ne ka bi matarka a duniya wajen saɓon Allah, to ran lahira sai a maida ita doki, kai a maida kai kaza, sai a ɗaura muku igiya, sai a ce ta ja ka wuta, kai ka ja ta aljanna. Kaga dole ta ja ka ina? Wuta. Shi wannan karatun ba wai na ce muku akwai a cikin nassi ba ne fa. Don kar wani ya zo ya ce sai na kawo wurin. Ni ma a hira ne iyaye da kakanni suke gaya mana, saboda su tsoratar da kai cewa kana da mata kaga za ta kai ka wuta, tun a nan kusan yadda za ku yi, ba sai an je lahira inda ba za ka iya yanda inda ba yanda ka iya da ita ba. Ana tsoratar da mutum ne saboda ya kiyaye. To wannan kenan.